Gashi Allah ya baki wannan takalmi, shine muka ce ko da za mu san ranar da Allah ya baki wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ranar ce ake so a faɗa ta ranar da aka bada shi.
Ranar da aka baki wannan takalmi na manzon Allah. Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Na'am. Nawa ga wata?
Ɗaya.
1 ga watan azumi aka baki wannan takalmi a Ramadan. Alhamdulillah, muna godiya da wannan kyauta da Allah ya mana. Kuma sayyidina Rasulullahi ya baki wannan takalmi saboda akwai mutane da yawa wanda za su yi inkari a kai, shi yasa muka ce gwara mu ji daga bakinki, sayyidina Nabillahi ne ya zo ya kawo miki wannan takalmi. To ki ba mu labari kaɗan daga cikin yadda abin ya kasance.
Wannan takalmi gaskiya lokacin zawar shi dama tun kafin lokacin yayi.
Na'am.
Can cikin mafarki sai muka je aka yi wani taro.
Na'am.
Sai na tar da wani mutum can dai taron da ya nisu baya sun tafi sun bar ni ina bin su daga baya.
Na'am.
Sai na tar da wani mutum a zaune, kayan shi ma tsanwaye ne.
Na'am.
Bai kan tsanwa ne.
Labbaika ya Rasulullah.
Sandan shi a gindin shi tsanwa.
Allahu akbar.
tsanwa.
Allah.
Tsanwa ne.
Allahu akbar.
Sai ta yarinya mai kike guje?
Na'am.
Ya ce ki je dan haƙuri, ke ma wata ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta. Ni he nake ta nake ciya ma zakirai an ci ɗaya da wata za a naɗa min sarauta. Sai ya ce miki bai takalmin ki in sa miki, bai kwakwar kin saka miki takalmi.
Allahu akbar.
Sai na fara takalmi, lokacin da na bai ƙawata ni kawai takalmin sassarƙa shi ne ma kai kamar na kaba ne tsanwa. Kayan da yake cikin shi ya sassarƙa shi a kafa.
Na'am.
Ya ce ɗaya da wata za a je a naɗa miki sarauta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Na ga yan uwa da yawa suna mun sharing clip ɗin nan saboda suna son su ji mai zan faɗa a kansa, dan sun san ni wanda nake da alaka ne da cikakkiyar soyayyar manzon Allah da kuma kare martabar annabi da kuma ƙaryata abin da ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ban so in yi magana akai ba, amma na ga ya kyautu in fito in dan ce wani abu domin in wayar da kai dangane da yaudarar da take cike a cikin wannan bidiyo. Da farko muna cewa Allah ya wadaran naka ya lalace, kuma muna Allah wadai da wannan ƙarya da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ban san me yasa ba, da yawan mutane sun ɗauki annabi abun wasa, sun jingina kansu zuwa ga soyayyar manzon Allah dan su yaudari jahilai, su wofantar da mutane, su ruɗa mutane dan su samu ɗaukaka da girma da kuma kima, saboda sun san duk wanda ya rabu da manzon Allah yana samun wata daraja da karramawa. To a matsayin mu na Muhammadawa kuma cikakku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma adawa, ba ma kuma hasada da duk wani girma da daraja da alfarmar da Allah zai wa mutum a cikin darajar manzon Allah. Illa ma mu taya shi farin ciki, kuma mu taya shi bashi girma da ɗaukakar da yake so ya ɗaukaka, amma in ta gaskiya ce. Amma wallahi alazim muna rantsuwa da ubangijin da ya kaɗaita da bauta da kuma annabin da aka aiko mana shi da gaskiya, wannan abin ƙarya ne. Ban san me yasa ba, mutane hankalinsu ya gushe, duk abin da aka zo musu da shi sai su karɓa, ba sa tsayawa su auna. Ai dole yanzu komai sai kana saka tunani a ciki, sai kana sa lissafi ka gane gaskiya ka kuma tantance ƙarya. Wannan wacce take mata tambayar ma ni ita tafi bani haushi, wai wannan takalmi da sayyidina nabiyullahi ya zo ya kawo miki shi. La ilaha illallah. Yanzu manzon Allah shine ya kai kuka kaskanta shi har da zai samu wannan makaskanciyar baiwar ta Allah ya kawo mata wahayin takalmi. Yanzu kenan annabi shine ya zo mata karara a farke, ba wai a bacci ba. Ku ji abin da take faɗa fa, ta ce tana farke ne bayan sallar magariba kafin isha'i, ta zauna ta yi tagumi, sai aka ce mata ta karɓa, sai ta miƙo hannayenta kawai sai aka yi mata wahayin wannan takalma na tsanwa. Da farko mafarki ta fara yi, suna cikin tafiya a taron an wuce an barta a baya, sai ta ga wani mutum sanye da tsanwayen kaya da tsanwar sanda da menene, shine yanzu ya bata tsanwayen takalman nan, ya ce to ta kawo kafar ta ta saka takalmin. Ka ji irin wannan fa malam. Da sai ta ce ta ji kamar an saka su da kaba ne. Watan idan takalmin manzon Allah ne, yana nufin kenan ke ya kawo maki saka takalmin nasa, duk duniya bai zaɓi kowa wanda zai sa takalman sa ba sai ke. To wayannan ba su yi kala da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma mun yi imani da Allah abin da ke faɗa ƙarya ne. Duk wanda ya yarda kin yaudare shi kuma bai san abin da yake ba. Ga jama'a taƙaice mu fa ba ma tare da irin waɗannan maƙaryata mayaudaran a cikin faidar ɗariƙar Tijaniya. Duk inda ba Muhammadu yake ya san wannan abin ƙarya ne, sai dai in ba zai zo ya faɗi gaskiya ba. Da haka a wannan ɓangaren ba ma tare da irin waɗannan kayan yaudara, kuma duk wanda ya san mu ya san mu masoya annabi ne kuma tsaftatattu ba maƙaryata ba. Da yawa mun sha artabu muna cin karo da irin waɗannan mata da maza a cikin ƙauyuka da ake zuwa ana yaudara su, ana yi musu ƙarya. Ana zuwa ana cewa sayyada sayyada ko kuma sayyidi, ana yi wa annabi ƙarya. In mun zo sai mu fasa taron mu ce ƙarya ne. Ku ɗauki misali da irin Sheikh Mai Guduma, Allah ya ƙara masa yadda, tun yana raye yake faɗa da irin waɗannan mutane mata da maza masu irin wannan ƙarya wa annabi. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Ba mu ce ba a samun yadda ko kusanci da manzon Allah ko ba a mafarki da shi ba, amma dai ke baki kai ba, domin alamu sun nuna ma baki da ladabi ga manzon Allah. Domin wannan maganar bai kamata in har ki da gaske kina da kusanci da annabi ki yi maganar annabi ko ki bayanin sa kuma a yi shi cikin mutane masu hayaniya irin wannan, babu tsarki, babu girmamawa, babu wato natija a cikin al'amarin, ana buɗa, ana hayaniya, ana ihu, ana wasa. Bai kamata ba cikin lamarin manzon Allah. Wannan ƙarya ne. Mun yi condemning din wannan, a taya mu da sharing saƙon nan duniya ta gani. Allah ya sa mu dace.